Daga wuta a kai su aljanna. Abu Huraira ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Man as'adun nasi bi shafa'atika yawm al-qiyamah?" Waye zai fi cin moriyar shafa'ar ka ranar gobe kiyama? Waye zai fi more shafa'ar ka ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, daman ina tsammanin babu wanda zai min wannan tambayar sai kai ya Abu Huraira, saboda yadda na ga kana kwaɗayin ka ji hadisi daga bakina. Lima ra'aytu min hirsika ala alhadith, saboda yadda na ganka da kwaɗayin san hadisi. To kaga a ce dan an ga Abu Huraira ya rawaci hadisai da yawa kuma a riƙa mamaki, Annabi ma ya masa shaida cewa yana da kwaɗayin bala'i akan hadisi. Lima ra'aytuka min hirsika ala alhadith, shi yasa ni tsammani ba wanda zai riga ka tambayar nan. Shine Annabi ya ce, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi nafsihi, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi nafsihi, wanda zai fi cin moriyar shafa'a tara da gobe kiyama, wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah daga ƙoƙon zuciyarsa, khalisan, yana mai tsantsarkakewa daga ƙoƙon zuciyarsa. Ashe kaga wanda zai ci moriyar shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai fi kowa cin moriyar shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne wanda yake mai tauhidi. Shine mai tauhidi, dan tauhidin shine la ilaha illallah. Zan ka la ilaha illallah har zuci, hakan take a wajenka, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, babu wani abu da za a jingina masa wani abu na haƙƙin Allah ko sunan Allah ko sifar Allah ko aikin Allah, ka yadda. To wannan shi zai saka kowa cin moriyar shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine al-amiru yura'i saqa, ko da kana can baya, amma dai ya zanto akan hanyar kake, kan hanyar la ilaha illallah, baka sauka daga wannan hanyar na kadaita Allah ba, baka sauka daga kan hanyar da Annabi ya ce ana wa manittaba'ani, man kana ala ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, baka sauka daga kan wannan ba, wanda yake kan abin da Annabi ya rayu a kansa shi da sahabbansa. To ana maka kyakkyawan fata cewa jagora, shugaba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai lulluɓe ka shi ma da taimakonsa. Saboda haka ko da kana saɓan Allah, kakka yadda wannan saɓan Allah ɗin ya ja ka ka bar sunna. Kada ka yadda ka bar sunna. Yi ƙoƙari ka yakici kanka daga shaiɗanu, ka ƙwaci kanka daga saɓan Allah. Yi iya ƙoƙarinka, don daman gwagwarmaya ce ko kowa ce. Shaiɗan yana sai ya kai ka ƙasa, kai kuma kana ba za ka yadda ba. Yi ƙoƙari ka yi nasara a kansa. Ba wai an ce ka ƙyale shi ya yi nasara a kanka ba, a'a, yi ƙoƙari ka yi nasara a kansa. To amma duk yadda ta kai ta kawo, ya ganka akan tafarkin tauhidi da sunnar Annabi, ya barka a kansa. Kakka yadda ya janye ka da kan wannan, dan daman burinsa na farko shine ya janye ka daga tafarkin tauhidi. Farkon shaidan na farko shine ya raba ka da tauhidi, dan ya san in ya raba ka da tauhidi to ya gama da kai. In ya kasa to zai ƙoƙari ya raba ka da sunna ne, ya raba ka da sunna, jefa ka cikin tafarkin bid'a. Ita kuma bid'a baridun lil kufr. Bid'a idan ta riƙa, ta riƙa, ta riƙa, kafirci take kai mutane. Duk wanda ya riƙa a bid'a ya riƙa, to ƙarshe sai ka ji yana maganganu irin na kafirci, saboda hanya ce da za ta kai ga kafirci. To in ya kasa kai ka samun ka ta fuskar ya jefa ka shirka, to zai ja ka zuwa bid'a ne. In ya kasa ta nan ne, to sai ya ja ka zuwa ga ma'asiya, sai ya sa ka kana yin wasu abubuwa na saɓan Allah, ko kana barin wasu abubuwa na wajibinka, kana sakaci da su. To a nan ma ka tsaya ka yi kokawa da shi, kakka sakan masa. Amma duk yadda za a yi, kakka yadda ya sauke ka da kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakka yadda ya sauke ka daga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ka zauna akai komai wahala, ka zauna akai, ka yi aiki ɗan kaɗan akan sunna, komin ƙanƙantarsa, ya fi ka yi aiki mai yawa amma akan bid'a. Aiki ɗan kaɗan akan sunna.
Ya fi amfani akan ka je kai ta aiki tukuru mai wahala amma akan biɗa, akan wani abin da ba a sa ka ba, mai ba da ladan bai sa ka ba, wanda ya zo da addinin bai sa ka ba. Saboda kaga aikin banza kake yi komin yawansa. Shi yasa Ibn Mas'ud, kamar yadda Darimi ya fitar a cikin Sunan, yake cewa alqasdu fi sunnati khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Alqasdu fi sunnah, kai dan abu matsakaici, dan kaɗan matsakaici a sunna, yafi kai aiki tukuru amma a bid'a. Haka sahabbai suka fahimci addini. Ce alqasdu fi sunnah khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Da haka duk wani ƙoƙarin na ɗan biɗa akan bid'a sa kai ya baka sha'awa. Cika ɗan biɗa nan sun fi mu ƙoƙari, ka duba abin da suke kaza kaza kaza, inda akan biɗa yake yin sa. In zai kwana yana zikiri, yana tsalle, yana ihu, duk gaɓoɓin jikinsa su yi rauni su gaji, ya ma faɗi ya kare saboda tsalle, da a banza saɓan Allah yake ba. Kada wanda ya baka sha'awa ko ya baka ya birge ka, mutanen nan suna da ƙoƙari, suna da ƙoƙari amma akan akin banza. Amilatun nasiba tasla nara hamiya, masu aiki ne na wahala amma ƙarshe kuma su je su ga wuta ce ashe suke jawo kansu. To shi yasa Ibnu Mas'ud ya ce al-qasdu fi sunnah khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Kai abu tsakatsaki amma a sunna yafi kai abu na ƙoƙari tukuru a biɗa. Haka nan al-Marwazi a cikin Kitabus Sunna ya rawaito daga Abu Darda yake cewa iqtisadun fi sunnatin khairun min ijtihadin fi biɗa. Kai abu ka tsakaita shi a sunna yafi kai ƙoƙari a biɗa. Yace innaka in tattabi khairun min an tabtadi. Yace kai biyayya ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama yafi maka alheri akan kai biɗa. Walan tukhti at-tariqa ma mattaba'ta al-athara. Amma matuƙar zaka bi diddigin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, to ba za ka kauce hanya ba, ba za ka kauce hanyar annabawa ba. Inda za ka bi hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ita ce siratul mustaqim, siratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ita ce as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda Allah ya wa ni'ima, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, ba kuma batattu ba. Ya zo a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr, Al-Hasan al-Basri yake cewa amalun qalilun fi sunnatin khairun min amalin kathirin fi bid'atin. Aiki ɗan kaɗan a cikin sunna ya fi alkhairi akan aiki mai yawa a cikin biɗa. Wannan shine abin da magabata suka fahimci musulunci. Ba dagewa ba kana yin wani abu amma ba a sa ka ba, ba a yi baka umarni a kansa ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Da bai ce duk wanda zai yi aiki ba mu muka sa shi ba, to an mayar masa da kayansa, mardudun alaihi, an mayar masa da shi. Qila lil Hasani, an ce wa Hasan al-Basri, sabaqana al-qawmu ala khaylin duhn wa nahnu ala humurin mu'aqqara. فقال إن كنت على طريقهم فما أسرع اللحاق بهم. An gaya wa Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, aka ce da shi sabaqana alqawm, mutanen fa sun yi mana fintinkau, sune ana nufin sahabbai, dan shi tabi'i ne. Ana gaya masa sahabbai sun riga sun yi fintinkau, sun yi gaba, ala khailin duhum, akan wasu baƙaƙen ingarmun dawakai masu ƙarfi masu sauri. Saboda haka sun yi mana nisan da ba za mu kamo su ba, saboda dawakai suke kansu baƙaƙe kuma ingarmu kuma masu ƙarfi masu sauri. Wa nahnu ala humurin mu'akkara, mu kuma ga mu akan jakuna, jakuna ma waɗanda duk suka ji rauni.
Wani kafarsa ta kare, wani kafarsa uku, wani ba shi da lafiya, wani gashi nan ya tsufa. Humurun mu'akkara. To ko da ma jakunan suna lafiya, na za ka haɗa tafiyar jaki, abin jaki da kuma gudun ingarman doki, ina za ka haɗa su? To mu ba ma akan jakin mai lafiya muke ba, ya ce a'a, mu jakunan namu ma duk sun jijji rauni, wani ya kare, wani kurji ya fito masa a cinya, ba ya iya tafiya sosai, wani yana jin yunwa, wani gashi nan dai, wani idansa ɗaya, idan ɗaya zube, kaga ba magana ya gudu. Saka humur ne mu'akkara, yana so ya ce ta ina za mu kamo waɗannan bayan Allah mu kai inda suka kai, ai sun yi mana fintin kau, mu tafiyar tamu ga ta ga yadda take, a daddakile muke tafiya. Wato jikinsa ya yi sanyi, irin a zo ana ta gaya maka ibadar sahabbai da tsoron Allahnsu da kaza da kaza da kaza, in ka duba kanka kai waɗannan mutane ai sai dai mu haƙura, amma sun riga sun yi gaba na gaba yayi gaba. To jikinsa ya yi sanyi, ya zo gurin Alhassan al-Basri. Alhassan al-Basri malami ne cikakke ta kowane nahiya, sannan ko mutum ne mai wa'azi, mai hikima da gaske. Saboda haka da ya kula cewa duk jikinsa ya mutu, sai ya ce da shi, in kunta ala tariqihim, in dai kai ma tafiyar da kake akan hanyar tasu kake tafiya, fama asra al-liqa lihaq, to ba da dadewa ba kai ma za ka haɗu da su. Ka duba yadda ya fara gaya masa, in kunta ala tariqihim, in kana bin hanyar su. Kaga idan wata hanya kai kake bi daban, ina za ku haɗu? Su da farko dai gashi akan dawakai suke, ingarmin dawakai masu sauri masu gudu, sun yi maka nisa, sannan kai ka kama wata hanya daban. Waɗannan sun kama hanyar Sokoto, kai ka kama hanyar Maiduguri. Kaga ta ina za ku haɗu? Kun yi hannun riga. Sun yi gabas, kai kuma kai yamma. To shine ya ce da shi, in kunta ala tariqihim fama asra al-lihaq, in dai kana kan hanyar su, akan hanyar su, ko da tafiyar da kake yi jan ciki ne, to wata rana za ka je ka iske su. Shine Allah ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, da wasu da suka zo daga baya har yanzu ba su cin musu ba, amma ƙarshe za a zo a haɗu a can mahaɗar, ita ce aljanna. Saboda haka abin da ake nufi ya zanto ko da baka zama kamar sahabi ba, ka zama mai ibada irin ta sahabi, ka zama mai sadaukarwa irin ta sahabi, ko da baka iya zama haka ba, to kakka yadda ka saki kan hanyar sahabbai. Hanyar sahabbai shine bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsantsanta tauhidi da riƙe ibada, wato da riƙe ibada kamar yadda ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ƙoƙarin kwatanta halaye nagari irin nasu. Ka zanto akan hanyar su, kakka sake ka saki wata hanya, ka kama wata hanya ba tasu ba. In ka kama wasu hanya ta ba tasu ba, ba ingarman doki ba, ko me zaka hau ba za ka kamo su ba. Ko jirgin sama zaka hau, ko kumbo Apollo zaka hau, ba za ka kamo su ba. Saboda inda suka bi daban, kai ma inda ka bi daban. To duk wannan kwadaitarwa ce akan cewa mu tsaya mu yi aiki tuƙuru, amma akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Idan wani abu ya same mu na gajiyawa ko wani ruɗu na shedan, kai ya sa mu saki tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe shi. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Ba sa sakin tafarkin Allah ko da shedan zai yaudare su a wani lokaci. Babu shakka su sun yi gaba, sahabbai sun yi gaba saboda sharafus suhba da suka samu. Sun samu ɗaukakar da babu wani wanda zai zo bayan su ya sami irinta.
Ita ce ɗaukakar zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun zauna da shi, sun gan shi ido da ido, kamar yadda Sa'id ibn Zaid yake faɗa, yake cewa la mashhadu rajulin minhum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ce la mashhadu rajulin minhum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama khairun min ibadati ahadikum walau abada Allah umrahu walau umira umra Nuhi. Yace ɗayan su kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya zauna tare da Annabi, ya yi imani da shi, ya zauna tare da shi, ya fita yaƙi tare da shi, aka yi jihadi tare da Annabi, aka dawo tare da shi. Wannan darajar da ya samu, inda za ka yi da shekarunka gaba ɗaya tun da aka haife ka har ka mutu ibada kake, ba za ka kamo su ba. Wannan zaman da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ma Abdullahi dan Umar yake faɗa, kamar yadda ke cikin Sunan Ibn Majah. Asar ɗin Sa'id ibn Zaid yana cikin Sunan Abi Dawud. Sunan Ibn Majah, Abdullahi dan Umar yake cewa la maqamu ahadihim ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairun min amali ahadikum umrahu. Ɗayan su ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi alkhairi sama da ɗayan ku yayi aiki ta ibada tsawon shekarunsa. To wannan sharafus suhba da suka samu da mushahada, ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna masu imani da shi, waɗanda duk za su zo bayan su ba za su samu wannan ba. Falala ce ta riga ta wuce. Sannan suka yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan suka tsaya suka bashi kariya da jininsu da dukiyoyinsu da iyalansu da duk abin da suka mallaka, suka haƙura da duk wani jin daɗin duniya. Sannan suka zauna gaban shi, suka yi karatu, suka kiyaye abin da ya zo da shi na shari'a, suka haddace, suka isar da shi ga 'yan baya har ya zo gare mu. Wannan aikin da suka yi ya ba su wata falalar da babu kuma wanda zai iya kama ƙafarsu. Sun riga sun yi gaba. Sannan ga ladan da za su ke samu a kullum, duk sanda wani zai yi aiki da wata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wata ibada da zai yi ta musulunci, sallah, azumi, zakka, hajji, sadaka, wanda su suka zo da koyarwar wannan, su suka karantar da al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to suna da kamashi, suna da kamashi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man da'a ila al-huda kana lahu min al-ujuri mithlu ajri man ittaba'ahu ila yawm al-qiyamah. Wanda duk yayi kira zuwa ga shari'a yana da lada na waɗanda suka bi shi har zuwa tashi alkiyama. Saboda haka suna da ladan duk waɗanda suka yi aiki irin abin da suka zo da shi. Man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruhu wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Wanda duk ya bi sunna, ya zo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyau, ya zo da sunna mai kyau, aka bi shi akan wannan sunnar, to yana da ladan waɗanda suka bi shi har tashi alkiyama. Sahabbai su ne na farko, su suka fara ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya jiyo a gurin su ya jiyo. Nabi ya ce tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Ku ji daga wajena kuma a ji daga wajenku, a ji daga wanda ya ji daga wajenku. Wannan ba shine haddasana haddasana ba? Saboda haka duk wata haddasana da za a kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ana so a tike zuwa ga sahabi ne. Har ma idan ya tsaya bai kai ka sahabi ba, tabi'i ya ce Annabi ya ce, sai a ma dakata. Shine ake cewa mursal. Sai an ji gurin waye ji, kuma in ba sahabi ba ne sai an ji ko waye shi kuma gurin waye ji. Ba za a karɓa cewa Annabi ya faɗa ko yayi ko ya ce ayi ba, sai an ji sunan sahabi ko an ji gittawar sahabi a cikin magana. To kaga ashe suna da wani lada da sun riga sun yi fintinkau. To amma ko da ba za ka kai ga wannan ba, to ka tsaya ka kwatanta kuma kakka sauka da kan hayyarsu. Allah yana cewa lakinin rasul wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Allah ce lakinin rasul, sai dai manzo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu, wallazina amanu ma'ahu, da.
Da waɗanda suka yi imani tare da shi, su ne sahabbai. A nan ba a ce almuhajirun ba ko al'ansar, duka sahabbai sun shiga. Wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyarsu, sun yi jihadi da kawunansu. Allah ce wa ula'ika lahumul khairat, to waɗannan suna da alkhairai da yawa. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu rabauta. Saboda haka wanda ya ce akwai wani sahabi da bai shiga nan ba, sai ya zo ya nuna mana shi. Ba a ce almuhajirun kawai ba, ba a ce al'ansar kawai ba, duk wani sahabi ya shiga cikin wannan ayar. Allah kuma ya ce wa ula'ika lahumul khairat wa ula'ika humul muflihun, waɗannan suna da alhairai da yawa, kuma waɗannan su ne masu samun rabo. To shi yasa Al-Hasan al-Basri da ya ga cewa wannan bawan Allah ya dubi sahabbai, ya ga irin matsayin da suka taka, daga cewa kai, waɗannan anya za mu iya haɗuwa da su, jikinsa ya sanyi, ya ce matuƙar kana kan hanyar su, to wata rana za ku haɗu. Allah subhanahu wata'ala ya tashe mu a cikin inuwar, ya tashe mu a cikin tutar, ƙarƙashin tutar su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya wazantar mana da san su a cikin zukatanmu har zuwa mutuwar mu. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.